Ikon Allah, maman Sadiq, baki kike sarawa yarinya na? To insha Allahu ya sauka akan kuke da yaranki. Ta zo ta ja hannun Anam suka koma ɗakin su. Ranar da dare Maude ya zo ya ɗauke ta, bai ji daɗin dukar da malam ya yi mata ba. Asali ma rarrashin ta yake, tsabar damuwa ya yi mata yawa. Nan take gaya mashi abin da Umma ta gaya mata tana kuka. Maude, ni ba wai bana son ka ba ne, kawai as my husband ne ban karɓe ka ba. Kana da abubuwan da duk macen da ta gani za ta buƙata, amma ba na son haka, kawai ka bar na tafi na yi wa mahaifiyata biyayya. Kallonta yake kawai ya rasa me zai mata. Har suka kwanta kowa da abin da yake damun shi. Umma ranar kwana ta idanuwanta biyu tana mamakin yadda maman Aminu take son kashe auren yar karamar yarinyar irin Anum. Bata kuma tsinkewa ba sai da ta ji tana waya akan a kawo mata abin da za ta rufe bakin mutane akan Anum. Nan ne ta yarda da duk wanda Allah ya fitar daga ragamar shi kar ka ji mamaki.
Bayan kwana 2, Umma ta zama 'yar kallo domin tunda ta ji labarin abin da za ta yi ta daina cin abincin duk ranar girkin maman Aminu, asali ma tsiro da azumi ta yi, haka ya taimaka mata ainihin wasa wasa malam ya zama hoto akan sha'anin Anam, dan tun bayan komawar ta suka fito da wani mungun abu, shine ɗaukar Anam zuwa anguwa ko ta je gidan yayanta ta yi kwana 2, musamman wanda suke uwa ɗaya uba ɗaya. Maude bai hana su ba, dan da farko ya yi yunkurin dakatar da su, amma maman Aminu ta yi mishi iyaka bayan ta haɗa shi da shugaban 'yan Nijar na garin Bauchi. Tatta suka fara magana bai daga kanshi ya kalle ta ba, sai ma zuba a ƙasa ido da yayi. Golden eyes ɗin shi sun yi jajir har wani oil. Dago kai yayi lokacin da shugabansa ya kira sunan shi. Ka ji abin da surukarka ta ce, na ji, babu damuwa. Yana faɗar haka ya miƙe zai fita. Da sake min yata yayi hankali na zai kwanta. Ba zan sake Khadija ba, idan kun matsu ku kai maganar da mahaifinta, idan yayi magana zan san abin yi. Daga haka ya bar musu gurin ya koma shagon shi. Tun lokacin ya zuba musu ido. Anam, ki bani set ɗin auren ki, insha Allah zan baki daga baya. Baban Annur ne kasuwa ta juya mishi baya, insha Allah idan komai ya mishi kyau zan dawo miki da shi. Da sauri ta miƙe tana cewa ayya babu komai wallahi, ta ɗauko tare da bata. Tun daga ranar da ta fita suka shiga mutunci a natsa ana cin zarafin Maude. Ajiyar zuciya ta sauke tare da kallon su. Hawaye na zuba mata ta ce musu mun zalunci Maude fiye da yadda ba ku tsammani. Mun cutar da shi sai da ta kai hatta ruwan shan gidan shi ya fi ƙarfin shi. Zunzurutun tashin hankali da rashin zaman lafiya. Gashi a cikin gidan gulmar suke. Umma da kanta ta kira shi suka yi magana tare da bashi haƙuri. Sannan ta samu malam ya ce shi babu abin da zai iya yi akan sha'anin Anum, su je su yi ko me ma ya yi musu. Musa da Bashir suka fara nasu rashin mutuncin ta hanyar ba wa Maude notice ya tashin musu a ƙofar gidansu. Shi kuma ba su suka ba shi damar zama a ƙofar gidan ba, Abubakar ne, don haka ya same shi da maganar, shi ma ya samu malam da abin da yake faruwa. Malam bai ce komai ba, sannan ya tara su a ƙofar ɗakin shi. Kun ce Maude ya tashi akan wani dalili? Kawai dalilin nake buƙata, idan kuka faɗa min ni ma zan ba ku goyon bayan ya tashi. Shiru suka yi tare da sun koyar da kansu. Idan dan mahaifiyarku ce, to idan na yanke sauran igiyar da ya rage za ku sami mai saka ku kare shi, to zan kore Maude a bisa sharaɗin zan sake mahaifiyarku har abada. A'a malam, haka duk bai taso ba, Allah ya huci zuciyarka ya sha zaman shi. Ai kuwa ya kafe sai ya kora Maude. Suka shiga bashi haƙuri duk yadda suke tsammanin abin ya ci tara sun nemi Umma ta ce babu ruwan ta, su yi duk abin da ya dace. Ta kuma umarci Abubakar ya fita cikin maganarsu, idan ba haka ba za ta saba mishi. Umma da yaranta sun zuba maman Aminu da yaranta ido, idan ka cire Usman da Aminu da suka zara hannunsa akan sha'anin Anam da mamansu. A irin wannan yawon banzan suka tafi wani gida suna aka sace gwal ɗin mai jego aka wurga a jakar Anum. Da aka zo duba aka samu, ƙarshe sai da aka dangana da police station na hankalin Hafsa yayi mungun tashi, don haka ta nufi gidan ta gaya wa mamanta. Da yake bata da hankali sai gashi tana ihu tare da faɗar abin da ya faru. Umma tana jin su bata ko tofa ba har suka tafi. Bayan awa ɗaya suka koma dawowa wai an tura su kotu. Da malam ya ji haka koran maman Aminu yayi ta bar mishi gidan shi. Wasa wasa ana ta ɓoye abin dan kar Maude ya ji. A hankali magana ta kai dare, wajen ƙarfe 9 na dare malam ya gaya mishi abin da ya faru. Bai ce komai bai koma gida ya kwanta. Sannan ya tashi ya buga mashin ɗin shi sai police station. Na ya shiga ya samu wasu 'yan sanda biyu maza a bakin tabal ɗin suka yi magana. Wayyo Allah na. Dan Allah ku ƙyale ni, wallahi ni ba yar iska bace kuma ban ɗauki abin wuyar ta ba. Ta kuma wuyar 'yan sandan ya cikin fusata daka masa tsawa. Waye a tare da matata? Yalla bai DPO ne, ka yi haƙuri. Wallar da su yayi tare da nufar cikin da gudu ya samu jibgegen ya mata rumfa zai haƙe mata, aiko ya shiga mishi lugude sannan ya ɗago matar shi suka fito. Ganin yadda suka kasa taɓuka komai har Maude ya bar ofis ɗin, yana fitowa ya haura babur ɗin shi ta dafa kafaɗar shi.
Ɗauke kai yayi dan ji yake kamar yayi ta dukar ta, bai sanya zai yi da Anam ba. Lokacin da suka taho gida ya wuce ɗakin shi. A ranar da dare ya shigar da ƙarar cin zarafin matar da aka yi tare da tura dokokin ƙasa da ƙasa, ƙarewa har da dokar 'yan sanda da na sojojin ƙasar. A take aka dakatar da 'yan sanda, dama ba wai za a tura su kotu ba ne tunda DPO ya ga Anam ya ji abin ya zo mishi.
To bai samu Anam ba, an dakatar da shi. Kwana 2 da faruwar haka ya fita zai shiga kicin ya same ta tana kallon fim a falonta. Dan tunda abin ya faru ta rage yawo, kallon gefen fuskar ta yi wanda yake kwance da jini, sannan ya ɗauke kanshi. Ya shiga tare da hada abubuwan da zai fita ta kalle shi. Wai da gaske malam bai da lafiya? I, yana can Rimi clinic, ya bata amsa a taƙaice. To dan Allah me ke damun shi? Wai sun ce hawan jini. To yaushe zan je? Ke da kike auren kanki ai zaki iya zuwa ko ina. Ban gane ba. Oke, wancan lokacin da dan sandan ya kwantar da ke babu abin da ya dame ki ba? Shiru ta yi tare da sunkuyar da kanta tana wasa da hannunta. Amma mu da wannan ba wani abu ba ne da zaka saka a ranka akan shi, ta faɗa mishi tare da tsare shi da idanuwanta. I, ba wani abu ba ne a gurin ki, ni kuma igiyar aure na fa. Me zaki ce min idan aka taba min kimar shi? Ko da yake aikin ce zaki shiga bariki idan na taba fatar da kike ajiyewa mai kuɗi ko? Daga haka ya bar ta tsaye tana bin bayan shi da ido. Kicin ta shiga ta fara neman abin da za ta saka a cikinta domin bata san yadda za ta iya sarrafa wani abincin bayan taliya ba. Kai ta ɗauka ta shiga soyawa. Tana gama ta haɗa ti sannan ta fito falon. Tun zuwan ta gashi an kusan shiga azumi bata taɓa girki don ta ciyar da Maude ba. Amma idan yayinta mata za su zo tare da Nafisa suke aikin abincin. Nafisa yar makotarsu ce, a cikin gidan take zaune, ta iya girki da yake ta yi aiki a Abuja. Haka ta gama karyawa ta zauna tana jiran ko zai ce ta shirya, bai fito ba. Sai da ya gama abin da yake zai tafi shago ta ce mishi, "Maude, jiran ka nake fa." "To maza, ina jinki." "Sauri nake zuwa asibitin." Ba kina da iko da kanki ba, ko ke ba ki san cewa kina da damar yin yadda kike so ba ne? Daga haka ya juya ya fitar shi. Yana fita ya game da wata mata tana jan yaron ta zuwa makarantar Rariya Primary School, sai ihu yake yana turjewa. "A bar shi, zan tafi a hankali." Cike da ɓacin rai ta juya kamar za ta yi kuka. "Idan na sake shi guduwa zai yi. To ina baban shi?" "Allah ya yi mishi rasuwa shekara 1 kenan." Shiru ya yana ganin za ta ci gaba da jan yaron, ya ce mata, "Bar shi, zan kai shi." Riko hannun yaron ya tare da nufar makarantar da shi, ya saya mishi sweet da cheesy ya saka a kwandon makarantar yaron. "Idan ka taso zan zo ɗaukar ka, kuma zan saya maka kayan daɗi, amma sai ka yi karatu ba." Zan yaron ya faɗa a sanye sannan ya sauke shi. Bai damu da yadda zai tarar da Hajja ba. Haka ya ɗauke ta suka fita rungume da ita zai kai ta ɗakin shi, ta ce mishi, "A'a, bar ni na koma ɗaki na." Shigar da ita ɗakin ta yi tare da ajiye ta. Har zuwa lokacin idanuwan ta rufe tana kuka. Da ƙyar ya samu ta yi shiru sannan ya fita, bata kuma ganin shi ba. Sai jin muryar shi yana hira da Hajji shi ma a ɓangaren shi, duk yadda ya so zuwa ya duba ta abin ya ci tara. Don haka ya ijiye batunta ya shige kula da amaryar shi. Wajen ƙarfe 2 na rana ta yi wanka ta shirya tsaf. Sannan ta fito don ta kasa jefa wani abu a cikinta. Tana fitowa ta samu an mata kaca-kaca da falo. Bata damu ba, ta ɗauki tsintsiya da faka ta share falon tas, domin akwai wani abu da yake ƙara wa Maude son Anum tana da tsafta, duk da bata iya girki ba, sai dai tana da tsafta mai ban sha'awa, domin ko shigowa kai ɗakin ta ka fita za ta bi ka da sharanka. Hango su Hajji a falon shi yasa ta sauke kanta dan baya nan ita da mutanen gidan. Da gayya suke daga murya suna cewa wasu matan ayyukan lallu ne, sun gama raba kansa a waje. Maman Mansura, kin ga yadda ya haukace jiya, kai namijin da ya iya da mace ƙarshe ne. Shiru ta tare da ɗauke kanta tana abin da yake gabanta. Ai wasu iyayensu jahilai ne, ko a tarihi ban taɓa ganin uwar da za ta raba yarta da mijin da take aure ba. Ko da yake an ci kuɗin shi gudun kar a zargi tsohon da son kai, in ji Hajjo. Tsohon banza ba. Wani irin duhu ne ya lulluɓe mata idanu, da gudu ta koma ɗakinta tare da zubewa a ƙasa tana kuka. Mai saurare, na san za ku ce ina labarin ya dosa, ni ma sai yanzu na fahimta da nake karantawa. Bi ma'ana dai Maude ya auri wannan maman yaron nan da zai kai makaranta. Yauwa ya aura, to ba sai bayani ba ne, sai kuma ta wuce kawai aka je rayuwar auren. So ta ce true life ne a labarin. Sai ku ci gaba da bibiya, na san gaba za ku fahimci inda abin ya dosa. Da farkon auren Anum ta fara watsar da al'amarin mamanta domin kwanakin da ta gama al'adar ta za ta koma gare shi su fahimci juna, sai dai me a cikin abin da bai fi awa ɗaya ba zuwan Hafsa da fadar da suka yi da matar Maude har ya kai Maude da kanshi ya hana Hafsa zuwa gidan shi dan ta ce, "Ke masifa ce a rayuwar Khadija, babu alkhairi a tare da zuwan ki gare ta, kar na kuma ganin ki domin zan ɗauki mataki a kanki." Maude, yaya ta ce fa kake gaya wa magana son ranka. Anan ba za ki gane wace ce ita ba, cutar ki take, kuma wallahi daga ranar da ta ga baki da amfani za ta gudu ta barki. Haka muka fita da Hafsa duk da ya hana ni fita, a hakan har na bita.
Amma hakan na saka kai na bi ta. Kallon su ta yi, ganin yadda suke kuka wiwi kamar wanda aka gaya masa an yi mutuwa. Anti Anin, me yasa? It is about destiny, it is my destination. Babu abin da zan iya fahimta. Ina shekaru 16, hauka da rashin hankali yayi min yawa. Ina son mijina fiye da komai, amma na kasa fahimtar komai akan shi. Yayi ƙoƙarin shi, iya ƙoƙarin shi, amma ban fahimta ba. Kun gani na gaji, gobe za mu dora. Dan Allah ki yi haƙuri, ƙarfe 12 ne na dare, ko zuwa 2 za mu tafi. Suka faɗa kamar za su yi kuka. To na ji, amma kun san me? Shin duk abin da yake faruwa laifin waye? Da farko akwai laifin malam, na biyu laifin maman Aminu, na uku laifin yayanki, na huɗu to gaskiya ban gama hango laifinki ba. Ɗauke kai na yi, hawaye na zuba daga idanuwana. Tabbas sun taka rawan gani a rayuwata, amma ku biyo ni ku ji abin da na aikata. Tun daga ranar da ta ba Hafsat bai kuma magana ba, asali ma ya zuba musu ido ne don saura kwanaki kalilan a fara azumi. Wasu wasu har aka fara azumi a nan bata dawo ba, sai ranar da malam ya turo da kaji da ɗanyen nama, kayan ti da garin gero da gyaɗar kunun tsamiya, yaji na mutanen yaji na musamman Umma ta haɗa mata, ga miya na garari da Anti Rabi ta aiko mata wai tana sahur da shi, sai kayan ti na Anti Binta, don tunda ta taso a hannun mahaifiyarsu ba ta bambanta da su ba, asali ma kamar sun fi yan uwanta cike ɗaya kula da ita. Sai Anta Aminatu da ta mata kamu aka kulla a leda da surfaffen wake, aka wanke shi an gyara tas ya bushe, aka kawo mata. Allah ya sa yana gida da ruwa ne ya zo. Bayan sun gaisa ya saka almajirai su shiga da kayan. Gashi yanzu malam da Umma sai sa Anta Binta nasu kenan wannan tarkacen. Allah mu da ƴan uwana suna da son kai, dubi shara da 19 na arzikin da suka mata. To ai renon Umma ce, in ji Maude. Ina gaya maka akwai man gyaɗa rabin galan da manja tare da kuɗi, in ji ya Abubakar. Ni kuma ko oho. Shi farluwa na gani yake Anam ta ƙwace mishi nashi fadar ne.
Na Maude ya gaya mishi gaskiyar abin da ya faru tare da nuna mishi kar ya gaya wa Umma da malam, ya yi alkawarin hakan. Sannan yana fita ya kira ya Usman ya gaya mishi tare da yaya Aminu. Daga nan ya zuba ido ya ga wani irin action za su ɗauka. Bayan awa ɗaya Aminu da Usman suka dare gidan Hafsa, sun same su su huɗu har da mamansu, wacce ta san da cewa a nan ba ta gidanta. Babu faɗa babu zagi suka riko hannunta zuwa gidan Usman. Kina da ciki? A'a, ba ni da komai. Oke, zaki ci ubanki yau ɗin nan ba an jima ba, domin ba za ki kashe mana mahaifi ba. Birkin mota Aminu ta rufe ta da shi. Da yake Usman mutum ne mai rauni, bai iya zama a gidan ba. Matar Aminu ce ta kira Umma tana gaya mata baban Amir zai kashe Anam, ta zo. Duk inda za a samu mace bayan Umma ce, don haka wallahi babu natsuwa, don ko takalmin kafar ta daban-daban ta saka Rulwana ya kawo ta. Tana shiga gidan ta nuna mata ɗakin shi, tana zuwa ta buga, "Buɗe min kafin na saba maka." Wurgar da bulalar yayi tare da buɗewa. Umma ta zuba mishi ido kafin ta wuce tare da ɗaga Anam da take yashi a some. "Ba ni ruwa, maman mai gida," Umma ta ce mata. Da sauri ta kawo ruwan ta shafa mata. A gajiye da wahala ta buɗe idanuwanta. "Umma na, wayyo Allah na, wayyo ciki na, zan yi amai." Aiko ta fara sheka amai. "Idan kuma ka taba cikin, me zaka gaya masa? Wannan munafukar bata da komai." Umma ya ashe maman mu ta san ba gidan, ta san bata gidanta yau kwana 10 kenan, ba dan an kira ni an gaya min ba. Duka ba zai gyara koyin ba. Mahaifiyarku da su Hafsa su ne suka lalata min tarbiyyar Anam. Wallahi tana son mijinta. Dan Allah mu bar wannan batun tsakaninmu, dan ya ce matakar ya ji wani abu ya biyo baya ba zai taba ba ta kujerar hajjin ba. Limshe idanu ta yi. Umma ta sa maman Amir ta haɗa mata ruwan zafi, tana tambayar ta ko tana da ciki ne, ta ce a'a. Bayan ta yi wanka maman Amir ta bata wata doguwar riga wanda Aminu ya bata sabo a cikin kayan da za su bata na sallah ta saka, sannan Umma ta sa Aminu ya ɗauke su a motar shi ya dawo da su gidanta. Har suka shiga kuka take kasa kasa tana gaya wa Umma Hajji gori take mata tare da zagin iyayenta, don haka da ta dawo da ita dama ya gansu yana tahowa, Aminu ya tare shi suka yi magana na fahimtar juna, sannan ya ce ya saka ido akan gidan shi. Bayan na da ya shigo ya samu Umma a ɗakin Anam, kallon falon Anam da kujerun da aka saka reza aka yaga rigar su, sai kicin ɗinta da aka mata barna na fitar hankali. Shi ma sai yanzu ya fahimci haka, kallon ko ina yayi jiran shi ya ɓaci. Mu daga a nan, amma ka san ban taɓa maka magana akan Anam ba ko? Ya gyaɗa kai. Miƙewa ta yi za ta fita, ta ce mu yi magana a waje. Tunda suka fita ta kalle shi kansa a ƙasa, ya rasa yadda zai yi. Allah ya gani ƙofa biyu ne a gidan, bai cika banta ƙofar Anam ba, sai ta ƙofar falon shi da zai fitar da kai waje. Ƙofar Anam ya san ya rufe, sai dai yana ba wa Hajjaki tana share mishi falon shi da ɗakin shi. Akan me za ta lalata mata kayanta? Ban san me zan ce ba a matsayina na uwar Anam. Idan na yi magana za ka ɗauka ina taya ta kishi ne. Da sauri ya ɗago kan shi yana kallon Umma, sannan ya ce, ina haka ma ya kin yi magana Umma, na san ba za ki taɓa taya Anam kishi ba tunda ke ce ƙarshen bayan aure na da Hajjan. Dan Allah ki yi haƙuri.
Sai ta ga Noma ta hau ta tsaya tana faɗa da surukinsa. Mutumin da ya kasa tsayuwa ya daidaita kanshi da ita. Haka ya bata girmanta na uwa. Murmushi ta yi ta ce, "A yi ta haƙuri, wata rana sai labari." Daga haka ta yi mishi sallama. Tana komawa gida ta kira Abubakar ta ce maza ya nemo mata furnitures a zo a gyara na Anum. Ya ce to, suna zuwa. Tun da ya shiga cikin gidan da kanshi ya fara gyara falonta wanda zaka rantse ya shekara 100 babu gyara. Tana share kwalla tana gyara cikin ɗakin ta zuwa ban ɗakin ta, babu inda ba a shiga ba a cikin ɗakin. Ba ta koma kuka ba sai da ta ga an mata wulaƙancin na fitar hankali, kayan akwatinta na aure da na faɗar kishiya an watsa mata ruwan batir cikin shi. Ta zuba gwiwar ta a ƙasa tana kuka har yana jin muryarta. Shigowa yayi kuwa wani zani ya ɗaga ya sai ya rididdige. Haka ya maida ya rufe yana ba ta haƙuri. Sallamar ya Abubakar ya sa shi fita. Suka shigo aka duba kujerun tare da kayan kallonta da aka kona. A nan ya Abubakar ya faɗa sosai da sassarfa ta fito daga ɗakinta. Da sauri ta isa gare shi tana kuka tare da gaya mashi abin da aka mata. Hatta kayan sawarta sai da aka lalata su. A nan Abubakar ya fara faɗa, "Wallahi kar ku ga yadda hankalin Maude ya tashi." Ne ya shiga bashi haƙuri, duk da Maude kusan sa'an antibinta ne, amma haka ya saukar da kanshi yana bawa Abubakar haƙuri. Bayan tafiyar sai ya tattara lalatattun kayan ya kai ɗakin shi, sannan ya fito. Ɗakin Hajji ya shiga, tana bacci, bata san ma Anum ta dawo ba, dan a tunaninta ta tafi kenan. Jan kafar ta yi take ta buɗe idanuwanta. Ganin yadda fuskar shi a tanke ya sa ta tashi zaune. Han daga ni sai ke a gidan nan, waye ya lalata wa Khadija kayanta? Ni tambayar ki nake, daka mata tsawa. Wallahi sharrin shedan ne. To tattara ki koma gidanku, zan neme ki. Iyayen Khadija su ne suka tsaya min na aure ki. Yau kayan Khadija kika lalata, hatta firij ɗinta, me yayi zafi shi ba wuta ba? Mijinta kika aura, zaki nuna mata kishin ki yafi nata. Banda dalilin mai ƙarfi ce miki aka yi ina son ki ne. Ita ce macen da na fara so, ko waɗanda na bari babu wacce na aure ta da sunan ƙaunarta, kawai na auri kowace ne da sunan zaɓin iyayena. Ita kuma zaɓin raina ce. Zo ki fitan man a gida. Kuka ta saka tana ba shi haƙuri ya fita. Dawowa ɗakin Anum yayi ya same ta tana kuka sosai. Shi yana zaune a cikin gidan bai taɓa sanin an yi wani mungun abu ba. Hasali ma hankalin shi baya kan komai. Dan haka yi ta bata haƙuri ko za ta huce. Ɗago kanta ta yi tare da zuba mishi ido. Sun jima kafin ta ɗauke kanta, bata yi mishi magana ba. Ta miƙe tare da cire kayan jikinta, ya ga yadda bulala suka kwanta a jikinta. Tasowa ya tare da riƙe hannunta. Kukan da ta saka ne ya sa shi sassauta riƙon da ya yi mata yana kallon hannunta wanda ya kumbura sosai. Riƙe wuyar hannunta ya yi. Ka rabu da ni. Tunda aka iya zuba min ruwan batir a kayana, gaba ni ce za a nemi kashewa. Tana fadar hakan ta miƙe zuwa ban ɗaki ta sake fashewa da kuka ganin yadda aka lalata mata komai nata babu abin amfani. Tunda ta shiga ban ɗakin yake kallon ƙofar, ya rasa yadda komai ya lalace haka. Miƙewa ya tare da shafa kan shi na waje ya samu Hajji a tsaye tana kuka. Ita a tunaninta wani farrago aka masa ita da shi bayan ta bargazar da suka yi wa Anum, hatta firij ɗinta babban su da aka fasa, silinda gas ɗin an yi mata barna, ga satar da aka mata. Bayan ta fito ta kuma gyara ɗakin tsaf, sannan ta shiga sto ta ga kayan da aka kawo mata. Durƙusawa ta yi ta fara ƙoƙarin ijiye komai a muhallin shi, sannan ta ɗibo dankalin Turawa ta fere tare da doya ta yi aikin su. Namar da malam ya kawo mata ta yayyanka a tana gamawa ta wanke kamar yadda ta ga Umma ta ɗebo kayan ƙamshi da albasa ta gyara, sannan ta zuba. Bayan ta kunna gas ɗin ta ɗaura miyar ta. Bayan ta duba ta ga akwai kayan miya, idan ya sayo wa Hajji yana kawo mata nata. Tana aikin amma kuka take sosai domin banda rigar jikinta babu kayan da za ta saka. Haka ta haɗa miyar ganye kuma babu ganyen. Koma ɗakin ta yi tare da neman wayarta ta kira Rilwani ta gaya mishi tana son ganyen miya. Alayyahu. Bayan minti 15 sai ga Maude da kanshi ya kawo mata. Ko da ya mika mata kin amsa ta yi tare da ɗauke kanta kamar ba zai ijiye ba, kuma sai ya ijiye mata ya saka kai ya fita. Bin bayan shi ta yi da kallo, wasu fitanannun kwalla suna kuma saukar mata. Ba da san me za ta yi ba dan Maude ya rabu da ita ba, amma tabbas tana cikin damuwa da tashin hankali. Don haka bayan ta gama haɗa miyar ta kuma ɗaura tuwon shinkafa, ta yi komai ɗan daidai, sannan ta yi kunun gyaɗa, ta yi abubuwa da yawa ta jera tare da kaiwa ɗakin ta ta ijiye don tana gudun kar a sake mata wani abu. Wanka sallah ta yi tana kallon kayan jikinta. Bayan ta zuba tagumi, wani kaya za ta saka? Kwalla ne ya zubo mata, tana jin kamar ta yi ta kurma ihu. Don haka ta cusa kanta a tsakankanin cinyoyinta tana kuka kamar ana mata mutuwa. Yana shigowa ya ji sautin muryarta, jikin shi ne ya matuƙar sanyi. Tsayawa ya a bakin ƙofar ta har ya kai hannun shi handle ɗin ƙofar kamar wanda aka ce ya juya ya fasa. Shiga ɗakin ya koma falon shi yana mai dafa goshinsa bayan ya kwantar da kanshi a kujera.
So mai saurare.